Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Bayern Munich da Manchester City na daga cikin manyan ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan Bayer Leverkusen Florian Wirtz. Ɗan wasa Florian Wirtz mai shekara 20 yana da kwantiragi har zuwa shekarar 2027, kuma an ba da rahoton cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Bayer Leverkusen a gasar ta Bundesliga zuwa kakar wasa guda ɗaya bayan wannan kakar, amma ko tafiyar tasa ta taso, za a buƙaci a biya kuɗin tashinsa aƙalla da ya kai Euro miliyan 130 ko kuma wataƙila ma ya kai Euro miliyan 150. Makomar ɗan wasan na Jamus na danganta ne da koci Xabi Alonso, wanda da alama yana cikin shirin ci gaba da zama a Bayer Leverkusen a wannan kaka idan Alonso zai tafi wata ƙungiya. Duk da haka, Florian Wirtz zai iya sake yin la'akari da matsayinsa. Maimakon matsar da ɗan wasan gaban, manufar ta Bayer Leverkusen ita ce shawo kan Florian Wirtz ya rattaba hannu kan sabon kwantiragi. Duk da haka, babu takamaiman tattaunawa game da tsawaita kwantiraginsa a halin yanzu. Ƙungiyoyin Saudiyya sun ci gaba da sha'awar sayan ɗan wasan gaba na Liverpool Mohamed Salah a wannan kaka. Salah mai shekara 31 yana gab da kusan watanni 12 na ƙarshen kwantiraginsa da Liverpool, kuma ya kasance ana batun tafiyarsa akan fam miliyan 150 daga Al Ittihad watannin da suka gabata, wanda aka yi watsi da shi. Yanzu dai rahotanni sun bayyana cewa Al Hilal na zawarcin ɗan wasan na Masar, yayin da ɗan wasan na Manchester City Kevin De Bruyne shi ma ƙungiyoyin Saudiya ke zawarcinsa. An sauya Mohamed Salah a sakamakon raunin da ya samu a kafarsa a wasan da Masar ta buga da Ghana a filin wasa na Felix da ke Abidjan a ranar Alhamis. Ya tashi yayin da yake ƙoƙarin gudu a cikin minti na 45, kuma ya samu ya zauna cikin ɓacin rai kan yanayin da ya samu kansa. Manchester City na tattaunawa da West Ham kan batun aron ɗan wasa Kalvin Phillips. West Ham na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da dama da suka nuna sha'awarsu kan siyan Phillips a lokacin kasuwar musayar 'yan wasa a watan Janairu, kuma sun fara tattaunawa kan tafiyarsa ta wucin gadi a ƙarshen kakar wasa ta bana. Sai dai Manchester City, a cewar wata majiya, tana da sha'awar karɓar kuɗin da ya kai Euro miliyan 7, kuma sun haɗa da wajibcin siyan ɗan wasan na zaman dindindin a lokacin kaka, ko da yake ana iya ragewa zuwa rabi. Phillips yana sha'awar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan watan don samun buga wasa na yau da kullum, don baya son ya ci gaba da zama a cikin tawagar gabanin gasar cin kofin Turai da za a yi a Jamus a kaka.